Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya ce a yi masa mummunan fahimta kan kalamansa game da dukan mata a musulunci. Idan waya ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe, sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya yi karin haske kan kalamansa da suka shafi dukan mata a musulunci. Basaraken ya ce an yi masa mummunan fahimta saboda abin da ake yadawa yake nuni ba a cikin maganganunsa ba. Hakan na cikin wata hira a faifan bidiyon da shafin Sanusi Dynasty ta wallafa a shafin manhajar X a ranar Asabar 4 ga watan Oktoba na 2025.
Ni cewa ne na cewa ‘'yata an mijinta ya mare ta rama. Wannan ‘'yata na ce, ‘'yata na ce. Kuma ka duba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai asalin ma kafin ma a saukar da wannan ayar wadribuhunna, ai mace ta zo wajen manzon Allah ta ce mijinta ya mare ta, ce ki je ki rama.
A cikin bidiyon Sanusi ya bayyana cewa bai ce mace ta rama mari ko duka da mijinta ya mata ba. Sarkin ya ce ya yi magana ne da 'ya'yansa inda yake faɗawa ɗiyarsa cewa ta rama idan har mai gidanta ya mare ta. Ya ce ba haka na ce ba, duk da mutane sun ɗauka hakan. Cewa na yi wa 'yata idan mijinta ya mare ta ta rama, wannan 'yata ce. Ai kafin a saukar da wannan aya mace ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce mijinta ya mare ta, ya ce ki je ki rama. Idan ka duba ƙasashen musulunci baki ɗaya kamar Algeria, Morocco, Tunisia, Saudiya, a dokokin aure babu inda aka ce miji ya daki matarsa. Sarki Sanusi ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kushe waɗanda suke dukan matansu da cewa ba mutanen kirki ba ne. A cewarsa saboda ko da an izini ba a ce ka yi abu mara kyau ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikinku akwai masu dukan matayensu amma ba su ne mutanen kirki ba. Wurin da ma ya ce a yi dukan shine idan ta kawo wani miji ko wani lamarin alfasha, ba kawai mutum matarsa ta yi masa rashin kunya ya mare ta ba. Basarakin ya bayyana yadda ya dace a yi dukan kamar da asuwaki ko hannun riga, ba kamar yadda ake yi yanzu ba. Ya ce kawai wasu zagewa suke yi suna duka suna naushi wadda zai illata mace cikin fushi wadda zai wuce gona da iri. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.